Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Zainab A Baba na kira a watan azumi. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musan.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Maryam Yahaya Salihu daga channel ɗin Abokiyar Hira, wato tashar Abokiyar Hira. Muna so mu gabatar muku da ɗan ƙaramin ƙwarya-ƙwarya ɗan abin da za mu sha ruwa, wanda dai bai gagari kowa ba kuma kowa zai iya yi a kuma ko'ina, saboda kayan da za mu yi amfani da shi kusan ko'ina a faɗin duniya akwai shi. Wato uwar gida, abin da nake fara so in sanar da ke shine, duk yayin da kika shigo kicin, kafin ki fara taɓa komai naki na girki, yana da kyau ki wanke hannunki da kyau, kuma kar ki bar zobe, kar ki bar farce a hannunki. Yawwa, yau abin da za mu gabatar muku da wani abu da ake yi da kifin gwangwani kamar haka, shine muka zazzage shi a nan, gwangwani biyu. Mun gama da wannan, su ana kiran shi fish fritter. Za kuma mu yi mana lemo na karas, wato carrot milkshake za mu yi. To wato yanzu abin da ya kamata mu fara yi shine, uwar gida, sai mu fara gamawa da lemonmu na karas. Idan muka gama da shi, sai mu saka shi a firinji kafin sannan mun gama da wannan yayi sanyi, sai a ji daɗin sha gaba ɗaya. To muna da ɗan matsalar socket ne a kicin, bara mu koma daga ɗan falo haka, sai mu ɗan yi blending ɗin shi, sai mu gwada yadda ake yi. Wannan madara ce muka dama ta, mun sa mata sukari to taste, yanda kowa iya daidai wanda mutum yake so. Wasu ma ba sa sa sukari.
Da ka bayar Rabbana za ya ninka ma. A watan sadaka kankani yana daɗa girma. Ma'ana mai sadaka ilahu zai ninka mar abadan. Azumin Ramadana wata.
Kamar yadda uwar gida ta ga na markaɗa wannan, idan uwar gida tana buƙatar sha yanzu yanzu ne, mai gida na sauri, to za ta iya zuba ƙanƙara a ciki ta haɗa da shi ta markaɗa. Amma mu yanzu da yake ba ma buƙatar ta, tunda za mu yi fish fritter ɗinmu, to muna so sai mu saka shi a guri mai sanyi, wato freezer, kafin mu gama shi kuma ya yi sanyi.
Ba a fashi abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima.
Wannan kifinmu ne da muka zazzage ɗazu, sai in ba ku manta ba akwai tafarnuwa da attarugu a nan, ana sa shi saboda ƙamshi, yana kuma hana ƙarnin kifin, shine aka yi jajjaga shi a nan. Wannan kuma albasa ce, ana so a yanka ta ƙanana ƙanana, ba a so a yi ta manya manya. Wannan kuma sinadarin ɗanɗano ne, shi muka niƙa shi ya zama haka, kamar adadin wannan cube ɗin da kuka gani guda uku. Wannan kuma cardamom ne da kanumfari da kayan ƙanshi dai aka jajjaga, shi ne spices ɗinmu. Wannan kuma garin citta ne, ba shi da haɗin komai a ciki. Wannan kuma curry ne, kamar wanda kuka san koma wane irin curry za ku iya yin amfani da shi.
To da Allah sarki tabarani zan faro, wasu baitoci ne nake shirin zan tsaro. Akan azumi wanga baitukan zan tsaro, tunasarwa zan wa al'umma kan Ramadana. Ramadan, azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. A watan ne aka fara ba mu Alƙur'ani, mu karanta don
Kowanne ya haɗa jikinsa da shi.
Za mu saka ƙwanmu a ciki.
Ya samu sukuni. A watan ne aka ƙara wanke mai imani. Aikin ka kaɗan ya kai ka har aljanna.
Shi ƙwan ba shi da adadin sakawa, za ki iya sa adadin yawan ku, yawan waɗanda za su ci abin, saboda ruwan ƙwan shine ruwan kamar abin da za ki toasting da shi. In na ga dama zan iya barin shi haka, amma ina so zan ƙara ƙwai saboda ni gidana muna da ɗan yawa.
Abadan azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Mu yawaita salati mu ninka istighfar.
To ƴan uwa abokan hira, kamar dai yadda muka yi ɗazu, za mu tafi da butter ɗinmu saboda ƙarancin socket a kicin, za mu tafi da shi sai mu je falo mu yi baking. Ina fata kuna biye da ni abokan hira. Kamar haka yanzu in muka kunna toaster ɗinmu, za mu fara shafa mata butter saboda wannan ne karo na farko, ma'ana an wanke ta nake nufi. Shi isa za mu ɗan shashafa butter saboda kada ya kama ko.
Allahu zai ninka mar abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Bayar da kuɗi abinci duk mai sadaka, ka ba da kaɗan kuma ka je ka karɓi abinka. Alkawari Rabbi ya ce zai ninka, kuma duk mun san faɗarsa ba a fashi abadan. Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Kai ko da ɗan kunu raba wa maƙwabta, akwai littafin ka.
Ku ɗan yi ƙoƙarin daidaita shi a cikin toaster ɗin. Yanzu muna jira ne ya gasu zuwa nan da minti kamar minti 5 haka, za ku ji ma ƙanshi ya fara tashi, sai a buɗe a gani yanayin sa yanda yake. Yanzu kamar yadda na ga danjan nan green ɗin nan ta kama, to ina kyautata zaton abin mu yayi dan na ji ƙanshi ya baza ko ina. Ina fata kuna tare da ni abokan hira. Masha Allah.
Azumin Ramadana wata na alfarma, al'umma mai hidima don musallada. Zainab A Baba ne kira a watan azumi.
To yanzu za mu cire shi sai a yanka shi biyu. Yawwa. Yawwa. Kun ga yadda abun mu yake ko? Haka za a ciccire shi gaba ɗaya idan an gama. To duka duka abokan hira, a nan muka kawo ƙarshen fish platter ɗinmu da carrot milkshake ɗinmu. Kamar yadda kuka gani, shi fish platter ana cin sa ko da chips kamar yadda za mu ci yanzu da ketchup. Idan kuma mutum yana da buƙata zai iya cin shi haka ko a ci shi da bread. Amma babu yanda ba a cin shi ko da da shinkafa ne da sauran abubuwa. Shi yasa ma muka yi shi don kowa zai iya yin sa da yanayin abincinsu. To da fatan za ku ji daɗin wannan abu, kuma ina fata abokan hira za su gwada. Daɗi ba a cewa komai sai dai wanda bai ɗanɗana ba. A sha ruwa lafiya.